Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. So insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne yau zan nuna maka yadda zaka saita rows a cikin tables, okay? So rows shine kamar, for example, bari mu gani, bari in zo for example yanzu ana zo in ce select, okay? In na ce select kamar yadda kuke gani, so bari in zo in saka star, okay? So sai in zo in ce from, wannan din na nuna muku shi a bidiyon ba, sai in saka from employees, okay? Sunan tables ina kenan. So yanzu bari in executing. So wannan shine example na rows, okay? So kun gani, wannan shine rows. Ga nan Mubarak Musa ya biya dala 25.30 a sati, okay? Date din ranar da ya biya shine 2021, kamar yadda kuke ya biya ranar 23 ga watan 21 ga watan 11 2023, okay? So wannan shine example na rows, kamar irin data na mutane, kamar irin data na mutane da zaka rinka storing da dai sauransu, okay? Wannan sune rows, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, bari ga yadda za mu yi. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin, for example. So yanzu bari mu zo daga nan, okay? Bari dan ƙara space. So bari mu dawo daga nan wurin sama, okay? So abinda za mu yi yanzu a nan wurin, za mu zo mu seta wannan rows din, okay? Abinda za mu yi, za mu zo mu seta shi. To kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, za mu zo daga nan wurin, bari nuna muku yadda za ku seta shi. So za ku ga nan wurin already na riga na seta wani Mubarak Musa. So yanzu za mu seta da ku ga yadda abin yake. Yanzu za ka zo daga nan ka zo ka ce insert, okay? Idan ka ce insert kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka ce into, insert into, kamar yadda kuke gani. Zaran ka saka insert into, sai ka saka employee, okay, I'm sorry, sunan dai abu nan ɗinka, sunan table ɗinka. So table name ɗina shine employees, ko ga nan kamar yadda kuke gani. So zaran ka saka wannan kamar yadda kuke gani, za ka yi ƙasa. Idan kai ƙasa, sai ka zo ka saka value, okay? Sai ka zo ka saka values, okay? Idan ka saka values kamar yadda kuke gani, bayan ka saka values, to zaka dawo daga nan wurin, sai ka zo ka bude parenthesis. Idan ka bude parenthesis, to yanzu a cikin parenthesis ɗin nan ne zaka samu ka saka information na wannan user wanda kake so ka abin nan kenan, okay? So abin da zamu yi kawai yanzu a nan wurin, for example, zan zo daga nan wurin, for example, tun da can wurin employee ID kamar yadda kuke gani number 1 ko, so yanzu mun saka wannan number 1, so za mu saka na biyu. So ID na biyu wanda ya kasance shine na biyu, second, so shine, for example, bari mu bude. So this inda ka sa number kawai comma za ka sa, for example, a cikin parenthesis. In ka saka number, comma kawai za ka sa. In kuma suna ne, za ka bude quotation mark, like kamar dai za ka saka irin string haka, kun gane? So for example, zan zo in ce, bari mu gani suna, bari in zo in ce sunan shi, for example, bari in ce sunan shi bari mu gani, Balarabe, okay? Okay, bari in gyara, Balarabe, okay? Sunan shi Balarabe, for example. So yanzu barin dawo daga naurin. So din da ka sa, ka tabbata kana saka comma. In ka saka comma, sai ka dawo daga naurin. Yanzu barin dawo sake bude like kamar irin string haka. In na sake bude haka mai kuke gani, so Balarabe. Yanzu barin dawo daga naurin, yanzu in ce Isa, okay? Balarabe Isa, okay? So I'm sorry, bari in gyara Isa nan. Okay, so Balaraba Isa, for example, okay? So Balaraba Isa, okay? So for example sunan kenan. To yanzu ga nan zai mu zo mu ce to Balaraba Isa ya biya dala 20, okay? Ya biya dala 20, for example. So za mu zo mu saka mata ita ma comma. Bayan mun saka comma, za mu dan bada space yanzu a nan wurin. Bayan mun bada space, okay, so za mu dawo daga daurin, sai mu zo mu saka hire date ɗin nan, date kenan. So shi ma date zaka ka tabbata kana bude parenthesis kamin ka saka shi. For example, za mu zo mu ce ranan, bari mu gani, bari mu zo mu ce 2023. Idan muka ce 2023 kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce ranar 11 ga wata kamar yadda kuke gani. Sai ranar 11 ga wata, sai mu zo mu ce, bari mu gani, I'm sorry, watan 11 kai, I'm sorry. So bari mu gani, sai mu zo mu ce ranar 1 ga wata, okay? So ranar 1 ga watan 11 2023 wannan payment din, for example, muke so mu ce kenan. So abinda za ka yi kawai yanzu a nan wurin, bayan ka saka wannan, yanzu za ka dawo daga nan wurin, sai ka tabbata ka saka mishi wannan kamar yadda kuke gani, semicolon kenan. So yanzu za ka dawo daga nan wurin, sai mu zo mu executing, wanda bayan mun yi executing, wow, successful. Za ga cewa ga nan Balaraba Isa ya fito a nan kasan. Ga nan Balaraba Isa, sai dai shi ya biya dala 20 ne kamar yadda kuke gani. Ga nan kamar yadda kuke gani. Sannan ga date din ranar da yayi wannan payment din. So kun gani mun saka. So zaka iya saka su da yawa, zaka iya haɗawa da yawa ka saka su a lokaci ɗaya, kun gane? So bari mu muku wani example ku gani yanzu a nan wurin. Zaka iya haɗa su da yawa. Yanzu for example, bari mu buɗe. Kawai abinda zaka yi, parenthesis ne zaka zo ka bubbuɗe su da yawa. So bari mu gani yanzu, bari da daga nan wurin, for example, okay? So bari mu gani. So I'm sorry, bara mu gani, okay? So yanzu wannan, bari mu gani dai, bari ɗan yi haka, okay? So bari mu gani. Oh shit, parenthesis nan ka just bari kawai mu buɗe sababbi. So bari mu buɗe sababbi, okay? So bari mu bar su a guda uku ma, for example dai, okay? So yanzu parenthesis ɗin nan da muka buɗe, yanzu bari mu ɗan sassauke su ƙasa mu gani. For example, shi ma wannan ya bi bayan wancan, okay? I'm sorry, shit. So bari in gyara shi. Okay, so wannan ma ya sauko ƙasa, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu nan, za ka ga cewa ga parenthesis mun buɗe. Just kawai za ka zo ka ɗan sassa musu wannan ne.
Duk zaka zo ka sassa musu comma ne, okay? So da zan ka sa musu comma sai ka seta, okay? So yanzu bari ku gani. Yanzu for example a nan wurin zan zo in ce, for example, akwai wani kuma mai suna, for example, bari mu gani, Bashir, okay? I'm sorry, kamun nan ID za mu fara sawa ko? ID shine wannan ko? Zamu zo shi kuma zai zo a 3, okay? ID shine na uku, okay? So kamar yadda kuke, employee ID shine na uku. Sannan za mu zo mu saka sunan shi. For example, za mu zo mu ce sunan shi Bashir, okay? Sunan shi Bashiru. I'm sorry, ban ka, oh shit, ban buɗe string ba, okay? Okay, so ban buɗe wannan ba, okay? Zan zo in ce Bashiru, okay? In na ce Bashiru, kamar yadda kuke gani, first name din shi kenan. Last name din shi, shi ma za mu zo mu buɗe wannan quotation mark, za mu sa shi a quotation mark, sai mu zo mu ce Bala, okay? Last name din shi Bala. So yanzu sai kuɗin da ya biya shi kuma, bari mu ce ya biya dala 20 ya, ko kuma bari mu ce ya biya dala, for example, 30, okay? Ya biya dala 30.3 for example. Shi kuma abin da ya biya kenan. Zan saka comma. Idan na saka comma kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan wurin sai in zo in saka hire date. I'm sorry, nan na manta ban sassa musu comma ba. So duk inda ka sa ka rinka tabbata ka saka comma, okay? So ga nan shi ma na sa mishi comma. So yanzu zan dawo daga nan wurin sai in zo in saka date, okay? So date din ranar da yayi abin nan shi kuma, for example, zan zo in ce 2023, ma'ana 2023, okay? So idan saka 2023 yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan wurin sai in zo in saka, for example, bari mu gani, 2023 watan 11, okay? So shi kuma za mu ce ranar 2 ga wata, ranar 2 ga wata ya wannan payment din, for example. So bari mu ce ranar 2 ga wata, okay? So abin, sorry, na manta na buɗe parenthesis din ne, bari in yi closing din shi. I'm sorry, na buɗe parenthesis din ne, bari in yi closing din shi, okay? So ga yana lafiya lau kamar yadda kuke gani. So yanzu bari in dawo daga na wurin. Shi kuma wannan ID din shi shine na huɗu ko? So yanzu na huɗu shi kuma bari mu gani, bari mu saka comma, bari mu ga wani suna ya kamata mu ba wannan na huɗu, okay? So sunan shi shi kuma bari mu gani, bari mu ce Ashiru, okay? Ashiru, Ashiru, okay? So first name din shi, for example. So last name, bari mu gani, bari mu zo mu buɗe last name, for example. So idan muka buɗe last name shi kuma za mu zo mu ce, bari mu zo mu ce, bari mu ce Kabir, okay? Kabir, okay? Ashiru Kabir, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin lafiya lau ne. So bari in dawo daga nan wurin, for example, sai in ce shi kuma ya biya irin dala 34, okay? So bari in zo in dan saka mishi comma, okay? Ya biya dala 34, for example. So ranan da ya making payment, bari mu gani, I'm sorry, bari in dan saka point ɗin nan ta dan fa fashion, okay? 15. So ranan da ya payment shi kuma, for example, bari mu gani, za mu ce yayi payment shi ma, bari mu gani, 2023, okay? 2023, sai mu ce 11 ga wata, okay? Sai mu zo mu ce ranar 3 ga wata shi kuma ya payment, for example, okay? So yanzu bari mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka na biyar, okay? So na biyar, bari mu gani, 5, okay? Na biyar, so shi ma zaka sauka ma shine wannan employee ID kenan. So za mu dawo daga nan sai mu zo mu buɗe wannan, okay, quotation mark. Idan muka buɗe quotation mark, bari mu gani, bari mu ce shi kuma, bari mu ga wani suna ya kamata mu sa mai, okay? So bari mu gani, bari mu ce Kabir, okay? Kabir, okay? Misali sunan first name din shi Kabir, okay? So za mu saka comma. Bayan mun saka comma, za mu dawo daga nan sai mu zo mu sake buɗe string. I'm sorry. So last name, bari mu ce Lawal, okay? Lawal, Kabir Lawal, for example. Last name din shi shi ma Lawal. I'm sorry. So Kabir, ya dai Kabir. So last name, I'm sorry, me ke tafiya ne a nan wurin? Ok, akwai matsala a nan, bari in ɗan duba mu gani. Bari in duba daga ina problem ɗin yake. I'm sorry, bari mu bari in ɗan gyara wannan mu gani. So na ga nan wurin yana min alamun kamar mun ɗan samu kuskure, okay? So bari mu gani. Okay, nan ne ba mu ɗan, ina ga comman nan ne da ba mu sa ba. So bari mu sa mishi comma shi ma, okay? So lafiya lau ne. Nan ma bari mu zo mu sa mishi comma, okay? So bari mu gani. So na huɗu, so duk dai kusan daidai muka sa shi. So I'm sorry, ban san daga ina matsalar take ba, amma bari mu kammala mu gani, okay? So na biyar, for example, bari mu zo mu saka shi kuma na biyar, bari mu zo mu buɗe, okay? Bari mu ce, bari mu gani, bari mu zo mu ce, bari mu ce Kabir, okay? Kabir sunan shi, for example, Kabir, bari mu gani. So bari in dawo daga nan wurin in saka comma, sai in zo in sake buɗewa mu gani. So bari in ce, okay, I'm sorry, a dai wurin buɗe wannan abin zai bata min rai. So bari mu gani, bari in ce Lawal, okay? Kabir Lawal, for example, shi kuma sunan shi. So bari mu gani shi kuma kuɗi abin da ya payment, bari mu gani, bari mu ga nawa za mu ba shi ya payment. For example, bari mu ce shi kuma ya payment ɗin dala 29 Da ɗigo tara. Okay, so lafiya lau ne. Okay, so yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan wurin sai wurin date. Okay, wurin date, okay, bari in dan bashi comma. So bayan na bashi comma, so sai mu dawo wurin date, sai mu zo mu buɗe wannan. Idan muka buɗe wannan kamar yadda kuke gani, sai mu ce to shi kuma ya payment din shi ma ranar 20, ranar, I'm sorry, 2023. So 2023 ga watan 11. So bari mu gani ranar 4 ga wata shi kuma for example ya payment. So lafiya lau ne. Wannan nan wurin ne muka dan samu matsala, ba kuma ne ba mu sa ba ina ganin. Okay, so normal ne dai kamar yadda kuke gani wannan. So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu zo mu executing wannan mu ga me za mu samu. Okay, wow, so kamar yadda kuke gani za a tare dukansu a layi ga sunan sun hau su biyar kamar yadda kuke gani. Ga nan Bala, Bashir, Bala, wani tarkace, Ashiru, Kabir, waye, duk da gasan da kamar yadda kuke gani. Ga shi kowanne da date din ranar da ya submitting wannan kuɗin nashi da dai sauransu. So wannan shine example na yadda ake seta rows a database a cikin columns, okay, a cikin database. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin lafiya lau ne. So for example kuma idan irin ka shigar da missing data fa, for example ka yi missing data, misali wurin shigar da abin nan din naka ka dan yi missing din wani matsala, ka dan samu wani problem haka da dai sauransu. Okay, so ya za ka yi kai gyara wannan matsalar? Okay, for example ka bari muku wani example gani. Yanzu a nan wurin zan zo daga nan wurin, so zan zo daga nan wurin kamar yanzu a nan wurin, for example bari in zo daga nan wurin in zo in ce na shida. Bari in zo in buɗe mishi abin nan mu gani. So bari in zo in buɗe parenthesis. Okay, na buɗe parenthesis. So yanzu bari in zo in ce na shida shi kuma, bari mu gani, 6. Okay, bari mu gani, 6 na shida. Bari in zo in ce for example, bari mu gani, bari in buɗe mishi wannan. Okay, so bari in ce sunan shi, shi kuma bari mu gani, bari in ce sunan shi, bari mu gani. So sunayen sun gudu. Okay, bari mu gani, bari in zo in ce bari mu gani. So suna ya gudu, bari mu sa kowanne ne kawai. Bari mu sa mishi, bari mu ƙara Bala kawai, Bala. Okay, so sunan shi Bala. Okay, in muka ce sunan shi Bala for example, muka zo muka saka comma for example, so sunan shi Bala, mu saka comma, sai mu zo mu ce misali mu buɗe wannan, sai mu zo mu ce bari mu gani, bari mu sake saka ya ha ya. Okay, Bala ya ha. Okay, bari in gyara, ya haya. Okay, so ga nan kamar yadda kuke gani, for example sunan shi kenan, sunan shi Bala Yahaya. So bari in zo in dan saka comman nan. Okay, so sunan shi Bala Yahaya for example. So idan na ce sunan shi Bala Yahaya for example, so lafiya lau ne. Yanzu bari in zo in kwashe wa'innan gabaki ɗayan su. So bari in bashi shi ɗaya kawai. Okay, I'm sorry, bari in kwashe wa'innan gaba ɗayan su tunda su mun gama da su. So bari in zo in abin nan ɗin su. Kai, oh shit. To ya dai, bari in sake cutting ɗin shi mu gani. Okay guys, so bari in ce cut. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a na wurin, for example sunan shi Bala Yahaya for example. Yanzu na saka wannan kamar yadda kuke gani. So yanzu idan muka zo muka executing wannan, ba za mu samu abin da muke so ba saboda mun yi missing, ba mu saka sati ba, ba mu saka kuɗin da ya biya a sati ba, sannan ba mu saka date ɗin ranar da ya biya ba. So for example yanzu bari in dawo daga na wurin yanzu in ce execute. Kun gani, error, ya ki fitar mana da komi da komi. Kun san dalili? Saboda mu saka abubuwan da ya abin nan ba. So abin da za ka yi kawai idan kana son ka idan ka shigar da missing data, for example kana son ka shigar da incomplete irin information da sauransu, za ka zo daga nan kawai ka buɗe parenthesis. Idan ka buɗe parenthesis kamar yadda kuke gani, so sai mu zo mu ce for example, kun ga mun saka employee ID ko mun saka employee ID. So za mu zo mu ce for example, bari mu gani, za mu zo mu ce bari mu gani, za mu zo mu saka shi, bari mu gani, za mu zo mu ce employee ID kamar yadda kuke gani, ga nan mun saka shi. Sai mu saka comma, sai mu zo mu ce first name. Okay, shi ma bayan mun saka first name, so za mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu saka comma, sai mu zo mu ce last name. Okay, bayan mun saka last name kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. So bayan mun saka wannan kamar yadda kuke gani, first name, last name kamar yadda kuke gani, bayan mun saka shi, so abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, bari mu gani wurin value ɗin nan, bari mu sai tashi. Okay, so kawai yanzu abin da za mu yi, za mu jarraba executing wannan command din domin mu ga me za mu samu. Okay guys, so yanzu idan na zo daga nan wurin first name, I'm sorry, employee ID, first name, last name, so bari mu ga zai mana running. Okay guys, so normal ne dai. So kamar yadda dai kuke gani, wannan shi ne game da wannan. Okay, so ina ganin ko inda muka dan ƙara samun problem kila a bari in duba mu gani. Okay, so ina ganin ba mu kulle shi da abin nan ba ne, semicolon. Okay, so I'm sorry, bari mu gani. So mun sa shi a semicolon. So komai dai lafiya lau. Okay, nan wurin bai kamata mu sa mishi comma ba. So lafiya lau ne dai ina gani. Yanzu bari mu jarraba executing. Okay, Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So kun ga lissafin da nake muku. So kuna gani yanzu a nan wurin za ga cewa yanzu ga nan lafiya lau, ga nan Bala Yahaya. Kamar yadda kuke gani nan da ya zo null null, babu wannan abubuwan. So wannan shine da zaka iya shigar da abin nan incomplete. Yanzu zaka dawo daga nan ka ƙara employee, ka ƙara, for example, meye na gaban? In weekly pay. So ka sai ka saka, lafiya lau zai. So wannan dai shine game da yadda ake wannan. So duka duka anan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba ne an channel mai barka, taimaka ka danna.